Lamine Yamal ne ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2026. Lautaro Martinez ya amince da koma ƙungiyar Barcelona. Atletico Madrid ta amince ta sayar da ɗan wasa Julian Alvarez. Shin Barcelona zai tafi ko ƙungiyar Arsenal? Frenkie de Jong yana fuskantar matsala a ƙungiyar Barcelona. Wannan su ne wasu daga cikin kanin labaran namu. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A cewar jaridar Diario Sport, ɗan wasa Frenkie de Jong na iya samun tayin barin ƙungiyar Barcelona kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta wannan bazarar, saboda makomarsa ƙungiyar Barcelona ta shiga cikin rashin tabbas. Zuwan ɗan wasa Rodri daga ƙungiyar Man City ne ya ƙara tsananta fafata a tsakiyar filin ƙungiyar Barcelona, yayin da Frenkie de Jong, wanda ke murmurewa daga raunin gwiwa, zai fuskanci wahala wajen dawo da matsayinsa na ɗan wasan da ke fara wasa a Camp Nou. Haka kuma wasu magoya bayan ƙungiyar Barcelona sun nuna rashin jin daɗin su akan ɗan wasan Frenkie, musamman yayin gabatar da 'yan wasa a Joan Gamper Trophy. Duk da haka, Frenkie yana da kontragi har zuwa shekarar 2029 a ƙungiyar ta Barcelona, kuma Juventus na daga cikin ƙungiyoyin da ake alakantawa da ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Mundo Deportivo ta ce Atletico de Madrid ta sauya matsayinta kan makomar Julian Alvarez, inda yanzu take a shirye domin tattauna sayar da ɗan wasan, amma da sharaɗi ɗaya. Sharaɗin kuma shine sai dai ɗan wasan ya koma Arsenal ba ƙungiyar Barcelona ba. Rahoton ya ce Atletico Madrid ta fahimci cewa lamarin Alvarez ya fara zama mai wahala, musamman bayan da ɗan wasan ya bayyana a fili da kuma a cikin ƙungiyar cewa yana son barin Madrid. Sai dai har yanzu Atletico Madrid na da ƙaƙƙarfan matsayi na kin sayar da Alvarez ga ƙungiyar Barcelona, duk da sha'awar da ƙungiyar Barcelona ke nuna masa. A gefe guda kuma, Arsenal na ci gaba da sha'awar ɗan wasan mai shekaru 26. Hakan na iya samar da wata hanya ta musayar 'yan wasa, domin Arsenal tana iya sanya ɗan wasa Victor Gyökeres cikin yarjejeniyar. Rahotanni sun ce kocin ƙungiyar Atletico Madrid, wato Diego Simeone, zai maraba da ɗan wasan Gyökeres a matsayin wanda zai mai gurbin Alvarez. Sai dai babban ƙalubalen shine Alvarez shi kuma baya son komawa Ingila. Dan wasan dan asalin ƙasar Argentina ya bayyana cewa yana son komawa Barcelona, kuma ya ki amincewa da yiwuwar komawa gasar ta Premier League. Saboda haka, duk da cewa Atletico de Madrid ta fara sassauta matsayinta, makomar Alvarez har yanzu tana cikin rikici, domin Arsenal na iya zama zaɓin da Atletico de Madrid ke so, yayin da ɗan wasan kansa ya fi son komawa ƙungiyar Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona, Joao Cancelo, ya yi wa tsohon abokin wasansa ƙungiyar Man City Rodri babban yabo bayan ɗan wasan tsakiyar ya koma Barcelona. Cancelo ya bayyana Rodri a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan da ya taɓa buga wasa tare da su. A cewarsa, Rodri yana da matuƙar amfani wajen kai hari da kuma kare ƙungiya, kuma akwai sauƙin yin wasa tare da shi. Cancelo ya kuma bayyana cewa suna da kyakkyawan alaƙa tun lokacin da yake ƙungiyar Man City. Joao Cancelo ya ce Rodri zai taka muhimmiyar rawa a Barcelona saboda yana fahimtar salon wasan ƙungiyar, ya kuma yi imanin cewa idan Rodri yana cikin ƙoshin lafiya, zai kasance ɗaya daga cikin ginshiƙan nasarar Barcelona. Rodri ɗan wasa ne mai ban mamaki, ya lashe kyautar Ballon d'Or, kuma zai iya dacewa da kowace ƙungiya. Da aka tambaye shi game da gasa da ƙungiyar Real Madrid, musamman bayan zuwan koci Jose Mourinho da sabbin 'yan wasan da Madrid ta ɗauka, Cancelo ya ce burin shi ba wai doke ƙungiyar Real Madrid kaɗai bane ba, domin Barcelona tana da ƙungiyar da za ta iya doke dukkan abokan hamayyarta. Cancelo ya kuma bayyana cewa tsohon ɗan wasan Barcelona Dani Alves shine babban abin koyin da yake da shi a matsayinsa. Ya ce ƙungiyar Barcelona a shekarar 2009 ita ce mafi kyawun ƙungiyar da ya taɓa gani tana buga ƙwallo. A komawarsa Barcelona, Cancelo ya ce yana son lashe ƙarin kofuna, kuma yana ganin gasa tsakanin 'yan wasa domin samun gurbin fara wasa abu ne mai kyau. Ya yi alkawarin amfani da saurinsa, fasaharsa da iya rarraba ƙwallo wajen taimakawa Barcelona samun nasara. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar El Chiringuito TV, Barcelona ta cimma yarjejeniyar baki da ɗan wasan gaban ƙungiyar Inter Milan, wato Lautaro Martinez, kan wasu muhimman sharuɗan kwantiraginsa. Rahoton ya ce daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya gana da wakilin ɗan wasan Lautaro Martinez a Madrid a makon da ya gabata, inda suka tattauna kan albashi da sauran sharuɗan kwantiragi. Yanzu Barcelona na nazarin tayin farkon da za a aika wa Inter Milan, kuma ana sa ran tayin zai kasance ƙasa da euro miliyan 100. Sai dai Inter Milan ba ta son rabuwa da kaftin ɗinta, wanda kwantiraginsa zai ci gaba har zuwa shekarar 2029. Duk da haka, babban tayin kuɗi daga Barcelona na iya sa ƙungiyar ta sake duba matsayinta. Barcelona ta mayar da ɗan wasan Lautaro Martinez burinta a ƙarshen wannan kasuwar musayar 'yan wasan, musamman bayan da ta dakatar da ƙoƙarinta na ɗaukar Alvarez daga ƙungiyar Atletico Madrid. Saboda haka, yanzu babban ƙalubalen Barcelona shine shawo kan Inter Milan domin samun amincewar sayar da ɗan wasan, bayan ta riga ta samu fahimtar juna da Lautaro kan sharuɗan kansa. A nan kuma za ku ji cewa shahararren wakilin 'yan wasa, wato Jorge Mendes, ya bayyana cikakken goyon bayansa ga matashin ɗan wasan Barcelona Lamine Yamal domin lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2026. Jorge Mendes ya bayyana Lamine Yamal a matsayin ɗan wasa na musamman wanda babu Kamar sa, musamman bayan irin bajintar da ya nuna a kakar wasa tare da Barcelona da kuma tawagar ƙasar Spain. Da yake magana a Barcelona, Jorge Mendes ya ce Ballon d'Or kyauta ce ga haziƙin ɗan wasa, kuma Lamine Yamal shine wanda ya fi cancanta ya lashe ta bana. Haziƙi ne kuma saboda irin kakar da yi, babu ɗan wasan da za a iya kwatanta shi da Lamine Yamal. A cewar Jorge Mendes, Lamine Yamal ya cancanci kyautar ne saboda samun nasarar lashe gasar La Liga tare da ƙungiyar Barcelona, sannan ya taka muhimmiyar rawa wajen taimaka ma Spain ta lashe kofin duniya na shekarar 2026. Mendes ya ƙara cewa wannan kakar ta ƙara tabbatar da cewa Lamine Yamal ya kai matsayin ɗaya daga cikin manyan taurarin ƙwallon ƙafa na duniya duk da ƙuruciyarsa. Saboda haka wakilin ɗan wasan ya yi imanin cewa Lamine Yamal shine babban ɗan wasan da ya kamata a ba kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2026. Yana mai cewa ya cancanci wannan babbar kyautar sakamakon irin rawar da ya taka wajen nasarorin ƙungiyar Barcelona da kuma tawagar ƙasar Spain. Tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.